San tsuntsu sama tana ganin bayansa, inda duk ka kai da duniya kana ganin cewa ka hau sama gwamna ne kai, to talaka sai ya ga bayan ka, zaka gama mulkin ka sauka, saboda ba a ganin bayan talaka, talaka shi yake ganin. Farko a matsayin mu na wanda muke a 'yan siyasa kuma muke 'yan jihar Kano, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dan ba mu taɓa ganin gwamnatin da ta gaza ƙarara ba irin wannan gwamnati ta jam'iyyar nan mai kayan gwari. To sai mu gode Allah da ya sa ba APC ce ta gaza ba. Duk da APC ta yi shekara 8 tana mulki a Kano, amma ba ta taɓa gazawa ba wajen ciyar da al'umma, walau da azumi walau ba azumi ba. Dalili na na faɗar haka, yanzu ƙiri-ƙiri ana ji ana gani gwamnatin jihar Kano ta ce ta ware naira biliyan 6 za ta ciyar da al'umma da watan Ramadan. Abin nan ringidi-ringidi ya tusa bako ana murna, amma sai gashi fus babu abin da aka yi. Yau azumi ya kai 10, mu a mazaɓinmu 484 babu inda ake zuwa a ga cewa yau ga abinci an zo ana ba wa bayan Allah saboda sun kai azumin watan Ramadan. Shirye-shirye abincin nan ba lahira za a kai ba, a duniya za a raba wa mutane musakai. Kuma shinkafan nan ma a fafata wadda ake ganin ta ita ce dai kana cin ta zaka ji ta kamar an dafa ta da gauta. To ko ita su dafa su ba mutane mana, amma ba su raba ba. Amma duk shekarun da aka yi a baya da gwamnatocin da ake a baya, za ka ga an zo an kawo ma kunu, an kawo ma kosai, a kawo ma fanke, wani zubin ma har da awara. Mutane su zo suna fitowa suna godiya, suna cewa muna zama mazaɓu 484, a nuna mana mazaɓar da aka kai abincin. Wani zubin ma idan an sami 'yan ƙungiyar Kwankwasiyyar sun yi abin za su bayar, sai an ka zo karɓa ya ce wannan kakku ba shi ba namu ba ne. Kaga ba aikin Allah aka yi ba kenan.
Amma me da anya ba za a ce adawa ba ce?
Ah, to in adawa ce ma ai lokacin ta ne yayi, ka gane? Ai wai an ga ai da ai wai abin da yasa kake cewa adawa, in ma lokacin ta ne, lokacin ta yayi, saboda yin adawar shine yake sa gwamnati take ganewa. Ka gane? Yanzu abin da zai baka takaici, bayan duk an gama ware kuɗaɗen nan, shawarar da malamin nan Aminu Daurawa ya bayar akan cewa a bi daki-daki za a iya ciyar da mutane, duk gida a ciyar da mutum 25, duk gida a ciyar da mutum 25, kuma a hada da ɗan hizba wanda zai tsaya ya tabbatar da cewa an kawo abincin nan an raba a gidajen nan. Ai za a iya yin haka. In aka yi haka, duk da yawa duk adawan mutum ko menene shi, sai kaga cewa abin da sauƙi.
Amma me kake so ka ce? Kana nufin ba a ɗau shawararsa ba ne ko kuwa?
Tun sun ɗauka da yanzu da an ɗau shawararsa za a kwana 10 an ware naira biliyan 6, biliyan 6 za a ciyar da al'umma a kwana 10 ana azumi. Kuma ba abin da zai baka mamaki, wai nan da gwamna ya daddanna kaji, ya daddanna haƙarƙari da muƙamuƙi a ciki, wai ya ce ai wai shi bai san ma ba a ciyarwa ba ga jama'a, shi abin ya ɓata man rai. Kaji sai da ya ɗebi santi ya ji girki ya yi, sannan wai tana ma ba a ciyar da na ƙasa da tauraro.
To mai girma wataƙila ayyukan ne da yawa ko?
To ayyuka da yawa, ai sayyidul qaumi hadimahum, shugaban mutane shine mai musu hidima, haka manzo ya faɗa. Ya za a zo an zo duk da dai zababben gwamna ne kai na kotu, ka gane, kotu ce ta zaɓe ka ta baka.
Eh, amma ai kotu ai doka ce ta kafa ta ko?
A shi ba doka ce aka yi ba aka ce a ciyar da jama'ar, duk da bijirewa dokar suke yi. Nan kotu ta ba su umarni su daina rushe wuraren mutane. Yin gashi nan ba kwana 3 sun je sun rushe shaguna sun kai guda 30. Kaga su sun yarda doka ta ba su su karɓa, amma su ba su yarda gota ta tsaye da su su tsaye ba.
Amma mai dawa, ko da yaushe kuna cewa in gwamnati ta yi abin da ya kamata ku yaba a matsayin ku ne in Kano za ku fito ku yaba, amma har yanzu mai dawa bai fito ya ce gwamnatin nan abin da ta yi kaza ya yi kyau, kaza bai kullum.
Yanzu ka duba abin da suka yi mai kyau shine an rasa ruwa a jihar Kano. Wannan gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari, ta yi famfo mai fitsarin birai akan rawun catalitalen gidan gwamnati. Kowane fitsarin da mai gajere da mai dogo da mai laushi da mai lankwasa suna yin sa. Ana nuna wa mutane ka zo ka wuce ka ce garin nan akwai ruwa da daddare, amma da safe in ka shigo cikin unguwanninka kwamfai sai dai kai kaki ko ka tara miyau. Kwara ma ruwan rijiya wannan daga Allah yake bulbulowa. Kuma kana ji kana gani fa, kana zaune a gida zaka ga yarinya tana cewa baba kaga ƙarfi na ya fara zuwa, yarinya tana nuna ma kwanji saboda dakon ruwa.
Magana da suke gwamnati shine akwai manyan injina da suke tunkuɗo ruwan nan daga irin su Challawa, su ne suka samu matsala, ana nan ana kan aiki za a gyara su, ruwa zai je ko ina.
Alhaji ba manyan injina ba, a fitar da manyan injina, a fara hukunta waɗanda suka sai da injinan doguwar Tudun Wada. Ai duk mutanen sun bi injina na gwamnati sun sassaida, sun ɗauka ba su za su ɗore akan gwamnatin ba.
Wannan zargi kake mai dawa, wani zai ce ba hujja.
Da muke zargi a je gurin 'yan sanda mana, an ci gaba da kes ɗin. Ai da aka zo nuna mutanen ci aka yi su juya baya ka a ga fuskar su. Ka gani Alhaji, haka kawai sai a tsaya mai zazzaɓi daban mai shan magani daban, ba zai yiwu ba.
Kuma wai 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 ana ganin cewa wai wata dabara ce ake yi, jam'iyya ce za a zo a yi kaza, ba zai yiwu ba. Kaga shi sa Allah ya saka wa Auwalu Isa Bungudu da alheri, yayi wata waƙa, ni ma in na are ta a nan zan iya wannan baitin da na ji waɗansu suna cewa ake cewa NNPP ce rami ne na keta, masu shigarta suna da wauta, masu fitarta akwai nagarta, ba sai ne muku fassara ba. To wannan haka abin nan yake a ciki. Duk wanda ka gani yanzu, abin da yasa ka ga na kawo wannan baitin nan na ji yan uwana sun sabu da baka suka ɗebi jiki har zuwa Abuja, wai sun koma Kwankwasiya. Suka je daga nan suka tashi, mutanen da suna cikin APC, idan za a kawo tsintsiya ɗauri ɗaya a Dala, su za a bayar su raba.
Amma watakila ai sun hango ayyukan ci gaba ne, shi sa suka ce bari a je a yi da su, ko?
A'a, kwaɗayi ne dai maboshin wahala, kuma ka san kwalelan kare da hanta kura.
Karfa a ganku kuma a NNPP ɗin.
Allah ya sitiri buƙuya ta ga doron uwarta. Ni ko yanki aka samun a ido, Allah ba zai sa ni jam'iyyar NNPP ba. Ai da na yi wannan ƙwara na ɗauko jam'iyya sabuwa dal na kafa ta ne ta adawa da ita, ni dama na riga na saba.
Amma ci gaba fa ake nan nema na jihar Kano.
Ai ba a ka ci gaba.
Ku haɗa mana ku yi.
To yanzu ana ci gaba shikenan, sai aka ɗauko ha kawai fa kuna zaune fa kuna nan garin kuna aiki, aka ce muku gadar can ta samu matsala. Ashe wani ne mai kumba susa zai ba ɗansa kwangila, ya ba shi kwangila, aka yi fentinta a miliyan 800 fenti. Sannan aka je aka ɗauko Hasiya Bayero, aka ce ai an kwato shi an dawo da talaka, aka yi fentin asibitin a miliyan 600.
Amma wannan ai zargi ne ba Ina hujja?
To duk da muke zargi, Duk da muke zargi, duk ba ga sanan ba, kuma ga wa'anda suka yi ma'aikatan nan muna ganin su yadda suke nuna yanzu sun samu abin da yake so, ko ba haka ba? Shi sa muke gaya musu ba za su iya ba. Dama abu uku idan suka maka yawa sai dai ka haƙuri alaji. Alaji, da mulki, ka gane ko, da riga da mace, in suka maka yawa in ka saka babu wanda za ka burge. Saboda haka shi wannan gwamnan mulkin nan ya mai yawa, bai san ta inda zai fara ba, ba shi da exposure, karambani ne kawai na ubangidansa ya tasu ya zo giringidi shi ya ɗauko ya zo ya saka shi yake masa abin da ya kamata. Kuma wai ana adashin gata cewa za a yi zaɓe 2027, za a shiga takara. To ma ga da jam'iyyar da za a shiga, tunda jam'iyyar a yanzu ma tana cewa a daina ikirarin cewa ku 'yan jam'iyya ne, tunda kuna da kes a kanta, kun haɗa kuɗin fama-famai, ta ce ta kore ku, kun zo kun kawo mata function, kun ce kun koruwa ne. To duk irin waɗannan abubuwa yanzu ka duba asibiti, in dai a rayuwa ne, asibiti ka je ka tadda mace tana an kawo ta a zaune tana nishi, za ka ga kan kun juma ya ku ga ta burtsulo muku da ba a kwantar da ita ba ta haihu saboda wuya, ka gane? To ina kishin? In an ce ilimi, je ka yanzu firamare kaga idan baka ba da ɗaya naira 500 ba, ɗanka ba zai zana jarabawa ba.
Me da wannan ai kamar wani zai ce baka da hujja ka irin wannan su.
Amma dai ka san dai ba kura ce ta haifan ba, ni ma mace ce ta haifan da 'ya'ya da jikoki ina da su, na biya musu. Yanzu sai da na biya kusan naira 5,500 a makaranta ta gwamnati ɗaro na, sannan yara na suka zana jarabawa. Haka ake yi, an ce da makaho baka waiwaye. Kun ce kun zo gyara ilimi, a gyara ilimin mu gani mana. Alhaji, ba haka ba ne. Duk nisan tsuntsu sama tana ganin bayansa. Inda duk ka kai da duniya kana ganin cewa ka hau sama gwamna ne kai, to talaka sai ya ga bayan ka, zaka gama mulkin ka sauka, saboda ba a ganin bayan talaka, talaka shi yake ganin bayan gwamnati.
Amma sun ce suna da jama'a, kuma jama'a suna bayan su, sun ba su ƙuri'a 2027 ma sai sun muku yaga yaga.
Alhaji, wani jama'a gare su? Ka gane ko? Ai wanda za a kayar a gaban matarsa dan an je wata duniyar, kuma wata duniya wanda aka kayar a gaban matarsa, wata duniya za a yi ƙarfi.
A kuke na aka kayar ko su?
Mu ba mu kada su ba a gaban matansu, muka je kuma gaban shari'a muka ƙara kada su. Wannan ma abin da aka yi wasu shika-shikan siyasa ne da aka yi musu abin da aka yi. Kuma muna nan da kai, daga nan zuwa bayan sallah zaka gani sai sun dawo jam'iyyar APC din. Muna nan kuma za a zo a tadda mu ma gani agola ne yafi dan masu gida ko dan masu gidan ne yafi agola. Su waɗanda suka yi musu shiga gaban aka ba su mulkin, ai shikenan. Kuma yanzu idan ka kalli makomar mutanen, kalli Kano ta Kudu, gudunmawar da suka bayar sun fi kowa yawan local government, amma a wannan jam'iyyar ta mai kayan gwari da mulkin nan da ake, ko kansila ko SA na tsautsayi ba a ba su ba, an ce ba su da kowa. To kuma ya kamata ku gane shayi ruwa ne, ku dawo cikin jam'iyyar APC, saboda ba a fi ku tsimma ba za a kaɗa muku kwarkwata ba, da kuɗin ku da jama'a ku aka zo aka same ku. Dama su duk inda jagoransu yake kwarkwasa ne, baya ramin kansa. In kuma suna ganin cewa sun isa, su suna ganin cewa Kwankwasiya wata aba ce, dan Allah dan Annabi kuma ta rijista a Najeriya mu auna mu gani.